Na'am. Shikenan. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مالك وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من بريته وصفوته من خليقته. وتباين shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, sai ɗaya ɓarin kalmar shahada ɗin shine shaidawa da manzanci da annabcin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Shine cewa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na kuma shaida cewa lalle Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama mai suna Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib Al-Hashimi Al-Qurashi Al-Hashimi, bawan Allah ne sannan kuma manzon Allah ne. Waɗannan sifofi guda biyu su ne sifofin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fi so a sifanta sa da su, musamman al'ubudiyya, kasancewarsa bawa ga Allah subhanahu wata'ala. Shi ba Allah ba ne, ba kuma ɗayan uku ba ne kamar yadda Nasara suke faɗa game da Annabi Isa alaihi salam, ba kuma ɗan Allah ba ne, shi bawan Allah ne. Sai ce qul in kana lirrahmani waladun fa ana wa ana awwalul abidin, fa ana awwalul abidin. Kace in dai har in ma dai koda Allah yana da ɗa, to ni dai ɗaya farkon ɗaya daga cikin masu bauta ne ga Allah. Wato da a ce ma Allah yana da ɗan, to ba ni ba ne, ni masu bauta wa ɗan ne ma, tunda shi ma zama Allah. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bawa ne ga Allah subhanahu wataala. In kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi. In kuna shakkar abinda muka saukar wa bawanmu, shine Alqur'ani. Ce Allah ya sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunan bawansa a yayin da yake magana akan mafi girman littafin da ya saukar a bayan ƙasa, shi Alqur'ani, dan ya nuna cewa duka sifofin da Allah ya Annabi ya sifanta da su, da za a siffanta sa da su a kwarzanta shi, a girmama shi, ba kamar a ce da shi bawan Allah. Shi yasa a wannan makami Allah ya zaɓi ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam sunan bawansa. Yana magana Alqur'ani, ya siffanta sa da sunan bawansa. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Allah ya ce yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya saukar wa bawansa littafi. Tabarakallazi anzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Albarkatun Allah wanda ya saukar da Alqur'ani ga bawansa sun yawaita, sai ya kirawo shi bawansa. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. A makamin Isra'i, wanda babban mukami ne da ba a taɓa samun ɗan adam da ya sami irinsa ba, mu'jiza ce da babu wanda ya taɓa samun irinta tun kafuwar duniya, kuma ba wanda zai taɓa samun kamar ta. Amma sai Allah ya sifanta Annabi da bawansa, dan kada jin wannan ta sa wasu su zaci cewa ya wuce da'irar ubudiyya. Ce asra bi abdihi, yayi tafiyar dare da bawansa daga masallaci mai alfarma da ke Makka zuwa masallaci na nesa da ke Kudus, shine Baitul Maqdis. Sannan a maqamin da'awa, wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Lokacin da aljanu suka yi cincirindo akan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna sauraron wa'azinsa, karatunsa. To a lokacin da yake karatun Alqur'ani, da'awa ce yake zuwa ga Allah subhanahu wataala. A wannan lokacin aljanu suka yi cincirindo a kansa, kamar sa faɗo kansa saboda wato cunkoso na su ji saƙon Allah subhanahu wata'ala daga bakinsa. A wannan makamin sai Allah ya kira shi bawansa.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda cikin Sahih Bukhari hadithin Umar dan Khattab, la tatruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, inma ana Abdullah faqulu Abdullah wa rasuluhu. Kada ku kuzuzuta ni, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda nasara suka kuzuzuta Isa dan Maryam har suka kai shi a matakin Allah. Ni kawai bawan Allah ne, innama ana Abdullahi, ni kawai bawan Allah ne. Faƙulu, in za ku yabe ni sai ku ce Abdullahi wa rasuluhu. Shi yasa me muke faɗa a tahiyya? Shahadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. A duk sallolinmu idan muka zauna tahiyya, kalmar da muke yaban annabi da ita da tafi kowace Allah ya zaba mana a ibadar da tafi kowace cikin ibadu na aiki ita ce sallah, ita ce wannan kalma, abduhu wa rasuluhu, abduhu wa rasuluhu. Shi yasa lokacin da Allah ya aiko wa annabi sallallahu alaihi wasallam mala'ika ya bashi zaɓi me yake so ya zama, ya zama annabi basarake ko kuma ya zama bawa manzo. Sai ya ce bal abdar rasula, bawa manzo. Saboda shi basarake kamar Annabi Suleiman alaihi salam, annabin Allah ne kuma Allah ya bashi sarauta. To ya bashi iko, ya bashi dama ya yi tasarrufi wajen bayarwa ko hanawa da wannan sarautar da Allah ya bashi. Hadha ata'una famnun aw amsik bighairi hisab. Allah ya ce ga kyautan mu nan mun baka, kayi kyauta ga wanda kaga dama ko ka riƙe ba tare da bincike ba. Saboda Allah ya sakar masa komai, yana iya kiran wani ya bashi, yana iya kuma hana wani, ko ba za a bincike shi ba, me yasa ya ba wancan, me yasa bai ba wannan ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya zama yana tasarrufi ne da umarnin Allah kawai. Saboda haka yake cewa innama ana alqasim wallahu almu'ti. Ni rabon ake bani in yi kawai, amma mai bayarwar Allah ne. Saboda haka duk wanda na ɗauka na bashi, to umarnin Allah kawai na bi. Saboda haka shi ya tasarrafu bi maqamil ubudiyya, wanda shine mafi ƙololuwar maƙami. Ka jira mai Allah zai ci kai sannan kai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fintinkau anan akan dukkan wani annabin da Allah ya ba shi sarautar duniya kamar Annabi Sulaiman. Saboda haka baya bayarwa sai an ce bayar. In ya ba wani to Allah ne ya ce ya bashi. In ya hana wani sai Allah ne ya sa shi ya hana shi. To wannan shine cikar wato ubudiyya ga Allah subhanahu wataala. Motsi tashi, faɗi tashinsa gaba ɗaya yana yin su ne da umarni daga Allah subhanahu wataala. Saboda haka ya cika bawan Allah fiye da kowane irin matsayi da bawa zai kai. Saboda haka matsayi ne ka zanto bawa ga Allah, kuma ubudiyar ka ga Allah ta zama ta cika, babban matsayi ne. To shi yasa muke yabansa da wannan, muke jin kuma ƙololuwar yabo kenan. Duk wani surutu da zaka yi, duk wani sarƙe-sarƙen kalmomi da zaka yi, ba za ka yabe shi ba da kamar wannan faɗar Abdullahi wa rasuluhu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kuma nan muka sha bamban da nasara da waɗanda suke bin tafarki irin nasu wajen su ɗaukaka matsayin wasu su kai su matsayin da Allah bai kai su ba, su kai su matsayin uluhiyya, kamar yadda suka yi wa Annabi Isa alaihi salam, suka yi wa Maryam mahaifiyarsa, wanda har ta kai Allah sai ya tsayar da shi ya tambaye shi, anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah. Kai ne ka ce wa mutane, Allah ya san ba shi ba ne, kai ne ka ce wa mutane ku riƙe ni ni da mahaifiyata alloli ba Allah ba.
Qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad 'alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka antal 'allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum. Saka wannan shine abin da Annabi Isa ya gaya musu, su bauta wa Allah shi kadai, shine ubangijinsa, shine ubangijinsu. To saboda haka mu musulmi an hana mu mai ɗabi'a irin ta Yahudu, ba ɗabi'a irin ta Nasara, kamar yadda aka hana mu mai ɗabi'a irin ta Yahudu waɗanda ba sa ganin girman annabawan Allah, wanda annabawan Allah suka ta shan wahala a hannunsu. Amma kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum wastakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Allah ce ko yaushe wani manzo ya zo muku da abin da bai muku daɗi ba, ranku baya so, sai ku kashe wasu, wasu ku ƙaryata su, wasu ku kashe su. Annabi Musa alayhi salam haka ya shai ta shan wahala. Lima tu'zunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Dan me kuke cutar da ni? Allah ya ce ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allah wajiha. Allah ce mu'mine kar ku zama kamar waɗannan da suka cutar da Annabi Musa. Haka Yahuda suka riƙa cutar da annabawan Allah, suka riƙa ba su miyagun sifofi. To kar ku zama kamar su, ku riƙa jafa'i ga annabawan Allah. Kar ku zama kamar Nasara, ku riƙa ɗaukaka annabawan Allah zuwa matsayin alloli. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ta faɗa akan wannan ba sai dan kasancewarsa annabin Allah ne, manzon Allah ne na ƙarshe har duniya ta tashi. Saboda haka kasancewar a cikin al'ummarsa za a samu waɗanda za su faɗare su yi irin wannan, shi yasa ya ta gargaɗi. Amma a yau sifanta annabi da sifofin Allah shi ake ɗauka a matsayin yaban annabi. In ka ce ba kyau, a ce ba ka san annabi, a ce kai maƙiyin annabi ne, wani ma ya ce ka zagi annabi. Wani ya ɗau sifar Allah ya dangana wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ce a'a sifar Allah ce, annabi ba a jingina masa sifar Allah, annabi bawan Allah ne, manzon Allah ne. Da zarar ka faɗa ka ce ka zagi annabi. Yanzu wannan da aka kashe a Sokoto, wannan bawan Allah ya ce ba a cewa dan Allah dan annabi, aka cewa ya zagi annabi. Ya zai ce ba a cewa dan annabi, saboda ka ya zagi annabi. Shi kenan aka tara wawaye suka kashe shi ba gaira ba dalili. Muna fatan Allah ya karɓi shahadarsa. Su kuma waɗanda suke su suka yi sanadiyar wannan abun, ga su ga Allah. Allah ba zai ƙyale jinin sai tafi a banza ba. Za su ga mummunan sakamako tun daga duniya. Idan ba a hukunta su a duniya ba, a mutane abin nan shari'a ba ta hukunta su ba, to Allah ba zalimin kowa ba ne ko baya bacci. To yau an waye gari ana yaban annabi da abin da annabi ya yaƙa, da shi kuma ake wai yaba wa annabi da shi. Sannan ce wa khiratu min bariyati, shine zababbe cikin halittar Allah subhanahu wataala. Shine Allah subhanahu wataala ya zaba, ya bashi manzanci na ƙarshe, ya bashi shugabancin halittu duka. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadisin Wasilat ibn al-Asqa, Allah subhanahu wataala ya zaɓi Laraba Quraisha daga cikin Larabawa, sannan ya zaɓi Bani Hashim daga cikin Quraishawa, sannan ni kuma ya zaɓo ni daga Banu Hashim. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam zaɓin Allah ne, zaɓaɓɓe ne daga cikin zaɓaɓɓu. To Allah ya masa wannan zaɓin, kamar yadda Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa Allah ya dubi zukatan bayansa duka, ya ga ba zuciyar da ta fita kai ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tsarki, sai ya zaɓe shi ya bashi annabci.
Ya sake duban zukatan halittunsa duka, ya ga babu wanda suka kai zukatan sahabbansa tsarki, yasa suka zama sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abarrun nasi quluban. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam zaɓin Allah ne. Wa safwatuhu min khaliqatihi, shine tataccen zaɓi a cikin halittun Allah. Sai da aka tace daga cikin Larabawa da Quraishawa, har Banu Hashim, a Kinana, Banu Hashim, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaɓi Kinana daga cikin Quraishawa, ya zaɓi kuma Banu Hashim daga cikin wannan gida. Sannan wa aminuhu ala wahyi, shine amintaccen Allah da Allah ya amince masa akan wahayinsa, shine Alqur'ani. Shi Allah ya amince wa ya saukarwa da Alqur'ani. Shi yasa wani lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rabon ganima, wani ya tashi saboda tsaurin ido da rashin kunya ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan rabon ba a yi shi dan Allah ba, ba a yi adalci ba, don haka Annabi ya yi adalci. Annabi yake cewa ba za ku amince min ba bayan Allah da ke sama ya amince min. Allah ya amince, ya yarda da ni, ya zaɓe ni, ya bani saƙo in isar masa. Kana ba da saƙo zuwa ga wanda baka amince masa ba. To wanda zaka ba shi saƙo sai ka yarda da shi. Ka ɗauki wani abu mai tsada ka ce kai mawa ne, sai ka amince masa. Allah ya amince min ya bani saƙo, ko kuma daga nan ku ce ba ku amince min ba, wani ya riƙa jin zan zalunce shi. Wa safiruhu bainahu wa bain ibadihi, kuma Allah shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine jakada, dan aiki tsakanin Allah da bayansa. Wannan ita ce wasiɗar da take tsakanin Allah subhanahu wata'ala da bayansa, wato su ne manzannin Allah. Wasiɗar kuma ita ce ta tabligh, ta isar da saƙon Allah. Ba wasiɗa ta abauta musu ba saboda a samu yardar Allah. Ba a bauta wa annabawa, ba a bauta ma wasu waliyan Allah salihai don a samu yardar Allah. Allah bai sanya wannan wasiɗar ba. Allah bai sanya wannan wasiɗar ba. Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwwa thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyyin bima kuntum tu'allimuna al-kitab وما كنتم تدرسون. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا يأمركم بالكفر بعد إذا أنتم مسلمون. Saboda haka annabawan Allah suke duka, ba wani annabin Allah da Allah ya bashi hukunci, ya bashi littafi, ya bashi annabci, ya zo ya ce a bauta masa ba Allah ba, sai dai ya ce ku zama bayin Allah, amma ba dai ya ce ku bauta wa Allah, ku bauta masa ba Allah ba. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum ta'lamuna alkitab, ku zama na Allah saboda koyar da littafi da kuke yi da kuma koyo kuma da kuke yi. Ba zai umarce ku ba ku riƙi annabawa da mala'iku iyayen giji. Allah ce ayamukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Yanzu sai ya umarce ku da kafirci bayan kun kasance musulmi, bayan kun zanto musulmi. Saboda babu wani annabin Allah da ya taɓa cewa a bauta masa ko ya yarda wani ya bauta masa. In ma wani ya yi, to wannan shi ya yi gaban kansa, kuma shi abin zai cuta, amma ba zai cuci wannan annabin na Allah. Don haka wasu annabawa tsakaninsu da Ubangiji shi ne isar da saƙo. Su ne allazina yuballighuna risalatillah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Su ne masu isar da saƙon Allah, saƙonnin Allah. Saboda haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama kudubarsa ta ƙarshe yake gaya wa mutanensa, ala hal ballagt Allahumma fashhad. Na isar, to Allah ka shaida. Saboda haka abin da yake tsakaninmu da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine saƙon da ya ɗauko daga Allah ya kawo mana.
Mu karɓi wannan saƙon, mu yi masa biyayya. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balaghul mubin. In kuka yi masa biyayya, kuka karɓi saƙon da ya zo da shi, ku shirya. Babu wani abin da yake kan annaban Allah sai isar da saƙo mabayyani, isarwa mabayyaniya. Amma ba wasiɗa ne tsakaninmu da Allah mu bauta masa ba, kamar yadda Larabawa suke bauta wa gumakansu suna cewa za su kusantar da su ga Allah subhanahu wataala. Ana abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. To mu ba haka ba ne. Sai ce wa safiruhu bainahu wa bain ibadihi a'rafu al-khalqi bihi wa aqwamuhum bi khashyatihi. Yafi kowa sanin Allah, yafi halittu gaba ɗaya sanin Allah, kuma yafi tsayawa da tsoron Allah subhanahu wata'ala. Ce inna atqakum billahi wa a'lamukum bihi ana, inna atqakum wa a'lamukum billahi ana. Nabi ke ce inna atqakum wa a'lamakum billahi ana. Lalle mafi tsoron, mafi takawa cikin ku, mafi sanin Allah daga cikin ku shine ni. Ba wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam takawa, ba wanda ya kai shi tsoron Allah. A ruwayar wannan lafazin Imam al-Bukhari ne, a ruwayar Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi ce wallahi na rantse da Allah, inni la a'lamukum billah, wallahi na rantse da Allah na fi ku sanin Allah, wa atqakum lahu qalban, zuciyata ta fi taku taqwa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sanin Allah, shi yasa ya fi kowa tsoron Allah. Na ba yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah ce kawai malamai masana Allah ne suke tsoron Allah. Iya yadda ba zuciyar bawa ta cika da sanin Allah, to gwargwadon yadda za ta cika da tsoronsa. Rashin sanin wane ne Allah shi yasa mutane suke yi masa gatsali, suke yin abin da suka ga dama. Amma inda za su riƙa halarto da girman Allah a zuciyarsu, to wani abin ba za su yi shi ba. Shi yasa mutum ba zai zanto mai saba wa Allah ba sai sanin Allah ya bice daga zuciyarsa. Sai sanin Allah ya bice daga zuciyarsa. Sai ya'maluna su'a bi jahala. Yayin da sanin Allah ya bice daga zuciyar bawa, to lokacin kuma komai zai yi. Amma inda zai halarto da girman Allah a ransa, ya halarto da girman ukubarsa, to da wannan zai masa linzami ya dakata, ba zai yi abin da yake yi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa wannan. Wa ansahuhum li ummati, shi yafi kowa nasiha ga al'ummarsa. Nasiha shine gaya wa mutane abin da ya dace a gaya musu domin su rabauta su kuɓuta daga abinki. A gaya wa mutane abin da ya dace a gaya musu domin su samu babban rabo su kuma kuɓuta daga abinki. Wannan ita ce nasiha. Ka gaya, ka tace magana ga wanda kake so domin ta amfane shi. To babu wanda yake yin wannan kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa dukkan wani abin da zai jawo mana yardar Allah, ya kusanta mu zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya kusanta mu zuwa ga aljanna, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wannan abu, babba da ƙarami. Babu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓoye wa al'ummarsa wanda zai zamanto mata alkhairi, babu shi, saboda shi fi kowa nasiha ga al'ummarsa. Haka nan dukkan wani abin da zai nisanta su daga Allah, ya kusanta su zuwa ga wutar jahannama, sai da Annabi ya gargaɗe su game da wannan abu. Abu Zar yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar wani tsuntsu da yake yawo a sama ba sai da ya ba mu wani ilimi a kansa, hatta tsuntsayen da ke sama. Hatta tsuntsayen da ke sama sai da Annabi ya ba su wani ilimi da ya ta'allaka da su.
Kamar inda yake cewa law annakum tatawakkaluna 'ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Da za ku dogara ga Allah yadda ya kamata a dogara da shi, da ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsaye, su fita da safe daga sheƙarsu, daga gidajensu, cikinsu fayau, yamma ta yi kuma sun dawo cikinsu ciki. Za su fita babu komai a cikinsu, su fita neman abinci kuma su dawo sun ci sun ƙoshi. To da za ku dogara ga Allah, haka Allah zai muku. Za ku fita babu kuma ku dawo akwai, ku dawo a ciki. To kaga wannan ishara ce zuwa ga darasin da yake tattare da tsuntsaye, da a ce ɗan adam zai yi la'akari da wannan ya dogara ga Allah subhanahu wataala cewa shine mai bayarwa, to da ba zai taɓe ba. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi komai, ya ishe shi riga da wando da hula da takalmi da agogo. To annabi sallallahu alaihi wasallam shi fi kowa nasiha, ina cewa ma baqiya shay'un yuqarribu min aljanna wa yub'idu 'anil nar ko min an-nar illa wa qad amartukum bih. Annabi ce ban bar wani abu ba da zai kusanta ku zuwa ga aljanna ya nesanta ku daga wuta sai da na yi umarni da shi. Kamar da ya zo cikin al-Mu'jam at-Tabarani, hadisin Abu Zar radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma taraktu shay'an mimma amarakum Allah bih illa qad amartukum bih, wa ma taraktu shay'an mimma nahakum Allah an illa wa qad nahaytukum an. Babu wani abu da Allah ya umarni da shi sai da na yi umarni, sai da na umarce ku da shi. Babu wani abu da Allah ya hana sai da na hana ku. Sauraka babu wani abu alkhairi na alkhairin duniya da lahira da annabi bai dora hannun al'ummarsa akai ba, a kansa ba. To kaga a ce daga baya kuma wani ya saɗaɗo ya silalo ya zo ce ga wani abu da zai zo da shi, annabi bai san shi ba, sahabbai ba su san shi ba, annabi bai karantar da shi ba, ya ce a riƙe za a samu lada, za a samu kusanci ga Allah, za a samu ɗaukaka, ko ma a ce har ya fi na annabin ma. Kuma don rashin hankali mutum ya yarda. In dai mutum yana cikin hankalinsa da hayyacinsa, a gaya masa wannan maganar kuma ya san wane ne annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san girmansa, ya san yadda yake san al'ummarsa, a ce ya ɓoye wani abu sai wani ne can daga baya zai fito daga ƙauyensu sai ce da ku ga wani abu mun haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallama a garinmu ya ba mu, ya bani, don haka ku riƙa yi, in kuka yi ma ya fi ma wanda annabi ya koya muku. Kawai ya shaci wani lada ya gididdiba ya zuba muku, shikenan sai a kama ita yi a bar na annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga goma maganganun da yake faɗa shi yake gaya wa sabon sai yake gaya wa duniya, ban bar wani abu da zai kusanta ku da aljanna ba sai da nasu na karantar, ban bar wani abu da zai nesanta ku da mutum sai da na koya muku. Haka ya tsaya gaban sahabbansa a cikin dandazon jama'a yana huɗuba yana cewa ala hal ballat, shin na isar, na isar? Yace Allah kai shaida. Allah ya rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya kira shi ya ce ka isar da abin da aka saukar maka daga ubangijinka, ka isar, in kuma baka isar ba to baka isar da saƙon Allah ba. A nan kuma yake gaya wa mutane na isar, kuma yake cewa Allah ya zama shaida. Saboda babu abin da annabi ya bari. Shi yasa kaga masoya annabi sallallahu alaihi wa sallama suke yaƙar bid'a, domin bid'a abin da take rusawa kenan, wannan maganganun da nake faɗa. Duk wata bid'a abin da take rusa kenan, tana cewa akwai wani abu shi ma hasan ne ko hasana ce, kyakkyawa ne, shi kenan dan annabi bai ce ayi ba sai a ƙi.
Kaga ana cewa kenan ya bar wani abu mai muhimmanci, sai yanzu ake ƙoƙarin ko ɗora mutane a kai. Ina mamakin mutumin da za a ce da shi ga bid'a amma hasana ce ya riƙa yi. Ya yarda cewa zai karɓi bid'a hasana, amma fa ya bar sunna hasana da ta da yawa. Sai ka ce a'a, bari in gama da sunna hasana, in na gama ƙaraf ƙaf to sai ka zo min da bid'a hasana. Amma ba ka gama da sunna ba, ka tafi ana baka wata bid'a. Sunna nawa ce ga ta nan ba ka iya yi. Annabi ma cewa man sanna fil islam sunnatan hasana, ya ce bai ce bid'atan hasana ba. Sunna ita ce ake samun hasana. Dan saboda ita bid'a istidraki ne, kamar kana cewa ga wani abu an manta shi. Wannan mafi ƙarancin abin da za a yi maka fassara kenan, ka ce ko an manta ko an bar shi. Amma in an munana maka zato, za a ɗauka kana da'awar annabi ya yi ha'inci, kai yanzu ka bankaɗo abin, ashe akwai wata garaɓasa da ya ɓoye sai yanzu ne kuka gano ta. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ansahuhum li ummati, yafi kowa nasiha ga al'ummarsa, wa asbaruhum li hukmihi, kuma yafi kowa haƙuri ga hukuncin Allah, hukunci na shari'a da hukunci na ƙaddara, al-hukmu shar'i wal hukmu al-kauni al-qadari. Duk wani hukunci da Allah ya bashi yana rungumar wannan hukuncin, ba magana cewa wannan ya mun daɗi in yi, wannan bai mun daɗi ba in bashi. Haka nan hukunci na ƙaddara, wani abu da Allah ya hukunta masa, yana rungumar ƙaddarar Allah. Ya ga ƙiyayya daga mutanensa na kurkusa da shi, sun tsangwame shi, sun gaya masa maganganu iri-iri, sun jefe shi da kalmomi iri-iri, sun kira shi da sunaye marasa kyau daban-daban, sun riƙa ziga wawayensu a kansa, sun riƙa ɓata sunansa a cikin baƙi da mutane da suke zuwa garinsu, su kai labarinsa mara kyau. Ƙarshe ma sun azazzale shi da sahabbansa har sai da ya bar musu garin. Sannan ne wo hijira, a nan ma ba su ƙyale shi ba, suka riƙa yi da wato gangami a kan su zo su gama da shi, su hallaka shi, su hallaka sahabbansa da almajiransa. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga ganin irin waɗannan abubuwa. Duk wannan hukuncin Allah ne. Allah kuma yana da hikimomi a cikin hukuncinsa. Shi yasa ce fasbir li hukmi rabbika. Allah ce wa annabinsa kai haƙuri da hukuncin da Allah ya maka. Wala takun ka sahibul hut. Kar ka zama kamar annabi Yunus. Saboda haka annabi ya fi kowa haƙuri da hukunce-hukuncen Allah na shari'a da kuma hukunce-hukuncensa na ƙaddara. Wannan littafi da za mu shiga cikin karatunsa yanzu muna shimfiɗa ne. To duk magana yake akan haƙuri, da falalar haƙuri, da amfanin haƙuri, da menene haƙuri, da ya ake haƙuri. Saboda da wannan ne ake samun dukkan wani matsayi. Bisabri wal yaqin tunalu al imamatu fi din. Shugabanci a addini ba a samun shi ta hanyar haƙuri da yaƙini. To saboda haka annabi shi yafi kowa samun wannan kasan. Annabi yana cewa babu wata kyauta da Allah yake wa bawa kamar ya bashi haƙuri, ya zanto mai haƙuri. To annabi ya fi kowa wannan. Wa ashkaruhum li ni'amihi, ya fi kowa godiyar Allah kan ni'imominsa. Duk ni'imomin da Allah ya masa yana tsayawa da godewa Allah a kansu, godiya mara da iyaka. Saboda godewa Allah ba ta da ƙarshe, saboda ita kanta damar da Allah ya baka kai masa godiya ni'imar ce. Saboda haka yayin da ka samu dama ka gode wa Allah, to wata ni'imar ce ka samu, ita ma tana buƙatar godiya. To in kai ta biyu, ita ma wannan ni'ima ce, ita ma ka sake mata godiya. Akwai ranar da ni'imar za ta ƙare ko godiyar za ta dakata? Babu. To annabi shi yafi kowa wannan.
Yana gode wa Allah da bakinsa, yana gode wa Allah da aikinsa. Yana tsayawa cikin dare ya ƙiyamun laili, ta ƙiyamun laili, har na Aisha tana tausaya masa saboda ganin yadda ƙafarsa take tsatsagewa saboda tsayuwa. Take cewa ba za ka sassauta wa kanka ba, Allah ya gafarta maka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Yake cewa ya Aisha, afala akunu abdan shakuran, ba zan zama bawa mai godiya ba, ba zan zama bawa mai godiya ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam mai godiya ne ga Allah, godiyar da babu kamarta. Wa aqrabuhum ilayhi wasila, ya fi su kusanci da wata wasila, ta martabar wasila zuwa gare shi. Babu wanda ya kai shi kusanci ga Allah subhanahu wataala da taka wannan martaba ta wasila. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in kun ji kiran sallah ku faɗi irin abin da mai kiran sallah ya faɗa, sannan ku yi min salati, sannan ku roƙa min wasila. Thumma sallallahu liyal wasila fa innaha manzilatun fil janna la tanbaghi illa li'abdin wa arju an akuna huwa ana huwa. Ku roƙa min wasila, wasilan nan wata daraja ce, wani matsayi ne aljanna, bawa mutum ɗaya tak zai cancanci wannan, kuma ina fatan in zamani ne shi. Haka annabi shi ke da darajar wasila wanda babu wani wanda ya taka wannan matsayin. Wa a'lahum indahu manzila, ba wanda ya kai shi matsayi gurin Allah. Wa a'zamuhum indahu jahan, ba wanda darajarsa ta kai darajar annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya zanto wa awsa'uhum indahu shafa'a, yafi kowa yalwar ceto ranar gobe kiyama. Ceto duka na Allah ne. Qul lillahi shafa'atu jami'a, kace duka ceto na Allah ne. Amma Allah subhanahu wataala ya tafaddalu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi i'ta'ihi shafa'a. Allah yana baiwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi wannan damar yayi ceto. Amma ceto na Allah ne, ba mai yin ceto sai wanda Allah ya yarda ya ceto. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Wane ne ya isa ya ceto a wajensa sai da izininsa? Saboda ceto na Allah ne, shi kadai yake da shi, kuma shi yake ba da izini ga wanda zai yi ceto. Sannan ba kowa ake ba wa izini ba sai wanda Allah ya yarda da shi. Sannan ba kowa ake ceta ba sai wanda Allah ya yarda da shi. Wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyati mushfiqun. Ba za su ceci wani ba sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya yarda da shi. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. Mala'ika nawa ne a sama da Allah, mala'ika nawa ne a sama wanda cetonsu ba zai amfanar da komai ba sai ga wanda Allah ya yi masa izini ya yarda da shi. Saboda haka shafa'a ta Allah ce, yana ba da ita ga wanda ya ga dama tafaddulan minhu, baiwa daga wajensa. Wannan shi ya sha bamban da ceto irin namu a tsakaninmu, wane ya ma wani shafa'a, to ya nema ma wani alfarma. Za ka samu wani lokaci wanda zai nemi alfarmar ya fi wanda za a nemi alfarma a gurinsa. Haka ne? Yanzu kai kana da wani ɗan abinka, wani yana so ka ɗan taimaka masa da shi, sai ya biyo ta kan gwamna ko ya biyo ta kan mai martaba sarki, ya kira ka ya ce ka yi masa. A nan shafa'a ya yi masa ko ba shafa'a ba? Amma a nan shafa'a ce ta wanda yake sama zuwa ga wanda yake ƙasa.
Kai yanzu in kai wannan shafa'ar ba tafaddul bane, ka gane, wannan umarni ne. Akwai kuma wanda shi za a nemi shafa'ar abunsa shine sama, wanda zai nemi shafa'ar ƙasa yake, kamar wani makusancin gwamna ko wani makusancin shugaban ƙasa ko mai martaba sarki, ka nemi wani abu ka ce a roƙa maka gurin. To kaga anan shi wanda za a roƙa a wajensa sama yake. Amma shi Ubangiji subhanahu wata'ala shafa'arsa da yake bayarwa shi ne mai abin kuma shi ya bayar. An gane? An gane bambancin? Shi ne mai abin, shi ya bayar. Ya ce ga wanda nake so ka nema wa shafa'a. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa shafa'a. Akwai shafa'ar da babu wanda zai yi ta. Annabawa suna shafa'a, mala'iku suna shafa'a, salihai mutanen ƙwarai na kirki suna shafa'a, shi kansa Rabbul Izzati yana shafa'a. Amma akwai shafa'ar da Annabi kaɗai yake yin ta, shi kaɗai aka ware ma wannan shafa'a. Akwai shafa'atul uzma, shafa'ar da kowa zai buƙaci taimakonsa. Lokacin da aka taru aka yi dandazo a filin mahshar, ana jiran hisabi, Allah ya kusanto da rana daidai da ƙwaƙwalen mutane, ƙwaƙwalen suna zaɓaɓɓaka, suna raɓaɓɓaka, suna tafasa saboda zafin rana. Wani gumi ya zo masa daidai abin da idan sawunsa, wani ya zo daidai ƙaurinsa, wani ya zo daidai gwiwarsa, wani ya zo daidai kwankwasansa, wani daidai ƙirjinsa, wani ma yana neman shanye shi. Saboda haka a lokacin kowa so yake yi a yi hisabi, ko ma ina zai tafi tafi, a dai bar wannan wurin. To a lokacin ne za a garzaya gurin Annabi Adam ya ce ba zai iya ba, a garzaya gurin Annabi Ibrahim Nuhu ya ce ba zai iya ba, a je gurin Annabi Ibrahim ya ce ba zai iya ba, a je gurin Annabi Musa ya ce ba zai iya ba, a je gurin Annabi Musa Isa ya ce ba zai iya ba, a zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa ya ce ana laha, ana laha, matsayin nawa ne, matsayin nawa ne. To a lokacin zai je ya faɗi ƙarƙashin al'arshi ya sujjada, a ce da shi irfa ra'sak sal tu'ta washfa tushaffa, daga kanka ka tambaya a baka, ka nemi ceto a maka. To nan ne Allah subhanahu wataala zai kinsa masa hanyoyin yaban Allah subhanahu wataala da ainihin kambama Ubangiji wanda ba a taɓa yi ma wani buɗe irinsa ba. Saboda haka ya yabi Allah, ya yabi Allah, sannan ya roƙi Allah subhanahu wataala shafa'a. Allah ce an baka, ya ce ya Ubangiji ummati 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 ummati, ya Rab ummati ummati. Allah ce to ka kwashi waɗanda za su shiga aljanna bi ghairi hisab, ku tafi. Allah ka sa muna cikin su. Saboda kaga ceto na farko shine ceton da za a yi wa kowa da kowa, tace ash-shafa'atul uzma, shine al-maqamul mahmud. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ranar da Allah zai tashe shi a wani matsayi da kowa sai ya yaba masa, da masoyi da maki da kafiri da mu'mini. Shine al-maqamul mahmud, shine wannan shafa'al uzma, Annabi kadai yake banta da ita. Sannan da lokacin da zai kwashi wasu a shiga aljanna bi ghairi hisab, ba tare da hisabi ba, a ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka shiga da su min al-babil ayman, ta ƙofar dama na aljanna. Sannan wa kullu wa hum shuraka'u fi ma siwa, sannan sauran ƙofofin ma suna da tarayya, suna da wato kaso a ciki. Su shiga ta ƙofar dama, sannan sauran ƙofofin ma su shiga tare da mutane ta ciki. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce tsakanin ɓarin ƙofa da ɓarinta, ƙofa an sani tana ɓari biyu, ɓari da ɓari, misra da misra, kama baina Makkata wa Himyar au kama baina Makkata wa Busra, kamar tsakanin Makka, tazarar tsakanin Makka da Sana'a babban birnin Yaman, ko kuma wani gari a cikin Dimak cikin Sham da ake kira Busra, girmanta.
To wannan ceto ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓanta da shi. Sannan da ceton da zai yi a buɗe gidan aljanna mu'mini su shiga. Bayan an gama hisabi, an ƙetare siraɗi, an zo za a shiga aljanna, sai a ga gidan aljanna a rufe, ba wanda zai iya isa ya yi magana a buɗe. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, khazinul janna ya ce man anta, kai kuma waye? Ya ce ana Muhammad, kai ne Muhammad. Ya ce laka umirtu an la aftaha li ahadin, kai kadai aka ce in buɗe ka in buɗe wani. To shine za a buɗe sannan kuma mu'mini su samu shiga. Wannan shi ma ceto ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai yake banta da shi. To waɗannan shafa'at ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi. Baya kuma ga sauran ceto na wanda suka yi kaba'ira, suka yi manya-manyan laifuka, suka cancanci wuta a wani dalili saboda wani sababi, Annabi ya karɓi cetonsu, ba za su shiga wutar ba su tafi aljanna. Ga su sun yi laifi, ya kamata su tafi wuta, amma an dakatar da su, Annabi ya cece su. Wasu suka ce ashabul a'rafi wa ala al-a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum wa nadaw ashabal jannati an salamun alaykum lam yadkhuluha wa hum yatma'un wa idha surifat absaruhum tilqa ashabin nar qalu rabbana la taj'alna ma'a al-qawmi adh-dhalimin wa nada ashabul a'rafi rijalan ya'rifunahum bisimahum qalu ma aghna ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun aha'ula'i alladhina أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. Waɗannan ashabul a'raf a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam musu ceto su shiga aljanna. Sannan da waɗanda suka riga suka shiga wuta sun yi aikin kaba'ira, Annabi ya nemi alfarma a fito da su. Shine ma'anar shafa'ati li ahli al-kaba'iri yawm al-qiyamati haqqun. Nabi ce ceto na ga masu kaba'ira ranar gobe kiyama gaskiya ne. Akwai waɗanda suke ƙaryata ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar Mu'tazilawa, suna cewa babu ceto, Annabi zai iya ceton kowa ba, ballantana sauran annabawa, ballantana kuma sauran salihai. To kaga duk wanda ya yarda da wannan aqida ya haramta wa kansa ceton. Wanda ya nuna bai ba ma ceton bai yarda ba, to kuma zai zo ya shiga ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokaci yayi don mu tsaya anan, amma dai ba mu gama maganar ba. Insha Allah za mu ci gaba a karatu na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.